Wai mai bambancin Izala da Salafiya? Nakan ba su amsa cewa abu guda ɗaya ne. Ina fatan fahimta. Ita Izala ƙungiya ce da ta kafu don ta yaɗa aƙidar Salafiya. Ita kuma Salafiya ba ƙungiya ba ce, ita aƙida ce, manhaji ce. Ina fatan fahimta. Amma ita Izala ƙungiya ce da aka kafa domin su haɗu su samu ƙarfin gudanar da wa'azozi, musamman halin da ake ci a wancan lokaci ɗin, wanda haka ya taimaka a yi wannan, a shiga ko'ina a karanta da wani abun. Amma in ɗan Izala je yana wa'azi, me littafin da ke karantawa? Ta aƙida, Kitabu Tauhid shine muqarrar da tunda muqarrar mai tuta shine man syllabus na Izala na farko, wanda Saudiya ga muqarrar mai tuta, sai Kitabu Tauhidi, sai al-Usulu Salasa. In dan salafiya wanda ce shi bai shiga ƙungiyar ba, amma yana bin manhaji da aqida salafiya, me yake karantarwa? To amma dan dariƙa kuma fa zai kanta Kitabu Tauhidi, zai kanta Usulu Salasa? Ina kaga an sha bamban. To suna da suna. In ka je Sudan ana kiran suna Ansaru Sunna Al-Muhammadi, haka na a Misra. To wannan dukkan suna ne na ƙungiya, amma aqida dai guda ɗaya shi ake nema a ga menene kake a kansa. Ina fata an fahimci wannan abin.